A wannan gaba za mu saurari jawabi kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, shakuru kundo damina rahamar al'umma, Malam Ahmad Nuhu Bamalli.
Ga hana zariya mai hana karya, shakuru kundo Sarkin Zazzau. Ahmad Allah ya galin zami mai kara kyawu.
To, mun gode. Yanzu za mu ji jawabin mai martaba Sarkin Zazzau.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, TGG na jihar Kaduna, sanatoci masu wakiltar mu a majalisar tarayya na Senate, da kuma sakataren gwamnati, sauran manyan jami'an gwamnati, hakimai, 'yan majalisar sarki, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ɗauki wannan dama mu nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu muka sake taruwa a wannan wuri a wannan rana mai dimbin albarka. Muna addu'a cewa ibadan da muka yi a wannan wata na azumin Ramadan, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Allah ya sa muna cikin yantattun bayi na wannan wata da aka yi musu gafara. Kuma magabatanmu, Allah ya tara mu a gidan tsira da aminci. Allah ya musu gafara, Allah ya kyauta kwancensu. Mai girma gwamna, mun taho da majalisa da hakimai da dagatai da sauran jama'anmu na fada don mu zo mu yi maka barka da sallah. Muna fatan an yi sallah lafiya, an shekara lafiya. To, jiya mun karɓi bakuncin mai girma mataimakiyar gwamna, ta zo ta yi sallah da mu. Kuma muna son mu roƙi mai girma gwamna ƙara mata godiya da ita sakataren gwamnati da kwamishinan kuɗi da sauran manyan mutane wanda suka taho su yi sallah tare da mu. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mun gode a gare ku. Sannan kuma na biyu, mai girma gwamna, yau muna cike da farin ciki da Allah ya baka iko ka taho yau a hawan bariki, duk da yake ka dawo daga tafiya ne a jiya. To mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma umra da aka yi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. A jiya wurin jawabai da muka yi, mun kira ga jama'a kan abubuwa da dama wanda yake su ne suke a gaba gare mu a yau. Na farko su ne game da maganan tsaro. Ba abin da ya dame mu a wannan nahiya namu irin maganan tsaro, domin ƙaruwan arziki da ci gaban ƙasa ba shi yiwuwa in babu zaman lafiya. Duk jihohin ƙasar nan tana kan gaba wurin kashe kuɗaɗe domin a samu zaman lafiya, wanda yake muna fatan za a ci gaba da yin wannan, kuma mun gode. To shi harkan batun maganan zaman lafiya ɗin nan ba abu ne wanda gwamnati kadai za ta yi ba. Duk cikanmu, kowa da kowa, ya kamata a koma tsari irin na da. A da idan aka ga bakon ido, za a gaya wa mai unguwa, mai unguwa zai sanar da dagaci, dagaci zai sanar da hakimi, in hakimi ya ji, sarki ya ji, sannan kuma za a gaya wa mutane, jami'ai na gwamnati. To wannan ya kau a wannan duniya irin ta yau.
Kuma in ana son gaskiya ta, dole a koma wannan tsari don tsakanin gwamnati da masarautu, ɗan juma ne da ɗan juma, dole a tafi tare. Kuma muna da kira ga mai girma gwamna akan duk irin reports da muke aikawa, weekly reports da monthly reports da ake aikawa daga duk district da ake da su, da a sake duba wannan tsari, domin one way traffic ne, muna aikawa ne amma babu feedback. To don haka mu muna kallon ɗaya daga cikin areas da ya kamata a duba wannan kenan. Amma kuma za mu ɗauki wannan dama mu gode ma shi kwamishinan tsaro Samuel Aruwan, saboda ko ƙarfe 3 na dare ne kai mishi waya, insha Allah in bai taso ya zo cikin daren ba, zai ansa waya kuma zai sanar da wanda su kamata. To muna godiya a gare shi ma. Kuma mai girma gwamna, kamar yadda muka yi magana jiya, a mu a jihar Kaduna, musamman lardin Zazzau, ba mu da wani abin da za mu ce a gare ka da gwamnatin ku sai godiya. An mana abubuwa da dama. Yanzu hanyoyi a cikin garin Zaria kawai, wuraren da mutum zai iya ɗaukar Alkur'ani ya rantsa cewa ba za a iya titi ba, yanzu an yi titi. Sannan kuma akwai hanyoyin da an auna su, mu da a rayuwarmu cikin shekara 50 da yan kai, an auna su sun fi sau 10. Har hanyar da ke jikin gidana ba taɓa yi ba sai a wannan lokaci. To mun gode irin jajircewa da aka yi a kan wayannan wuraren. Har ila yau ba za mu ce mun yanke ƙauna ne ba. Mun san tun daga mai girma gwamna ga kwamishinan kuɗi, an tabbatar da cewa kuɗi zai fito ta ko'ina, ya fito da kuɗi a sake feke hanya daga Babban Dodo zuwa Kofan Kuyan Bana. Ita kaɗai ne ta rage wanda yake yanzu kusa a cikin garin ba ta riga ta ɗauki saiti. Saboda haka kuma ga ita administrator, hanyar gidanta ne. Muna roƙon gwamna hanyar Anguwan Juma shi daga Babban Dodo aka hango Kofan Kuyan Bana. Shi ne roƙonmu na ƙarshe a game da maganar hanyoyi wanda za a yi. Amma ko ina cikin Zaria an keta an yi titi, tamkar mutum yana wani ƙasa ne daban. To sai kuma project ɗin da ya fi kowanne muhimmanci shine na cikin fada. An fara, amma muna son kuma mai girma gwamna ya zo ya duba ya gani. Don gwamna ya gani, mun tabbatar da cewa cikin 'yan kwanaki za a zo kafin babban sallah, kila za a commissioning phase 1 na project ɗin, insha Allah. To a ƙarshe kuma muna addu'a Allah yadda ya kawo ku lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Kuma mun kira ga jama'an mu akan maganar zaɓe da yake fuskoto, yake kunno kai, a girmama juna, a girmama ra'ayin juna. Ba hana kowa yin siyasa ba, kowa ya zaɓi wanda yake so, amma a girmama ra'ayin juna, a kuma a kalli juna. Na farko, wannan arzuka da suka zo mana a ƙasanmu, to kar mu watsa su. Amma kowa yana da ra'ayin siyasa, kada a shiga cikin hurumin wasu yadda za a rinka taka su. Duk wanda suka zo masu neman siyasa, mun yi magana da su akan haka. Shine kadai za mu samu zaman lafiya dawwamamme, abinda muke nema a ƙasar mu kenan. An samu security, to daga nan siyasa kowa ya zo, Allah ya ba da sa'a. Sannan kuma na biyu, mai girma gwamna, akwai magana wanda ke kusan shine na ƙarshe wanda za mu yi, shine batun maganan ƙidaya da na rijista na katin zaɓe. Mun ga wayansu statistics da muka ga an fitar, alƙaluma wanda yake jihar Kaduna ta yi baya Cikin batun harkan kidayan jama'a da kuma na zaɓe. To mun yi kira ga dukkan jama'an su tsaya su yi rajista, saboda katin zaɓe shine 'yancin kowa. In ba ya rajista ba, to ba za ka iya zaɓen wanda kake buƙata ya shugabance ka ba. Sannan kuma haka sha'anin ƙidaya, wannan ya zama wajibi ne saboda tattalin arziki na ƙasa da kuma.